Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo ina so in ja hankalin musulmi ne a cikinsa. Domin muna cikin mu faɗa tarkon 'yan duba, domin 'yan duban zamani suna cewa ba za a ga watan Shawwal ranar 29 ga watan Ramadan ba. To ba mu sani ba ko sun yi magana da Allah akan haka ne, ko sun tsinkayi gaibi ne suka san haka. Ana so a dinga shiga hurumin Ubangiji da sunan ilimi. Wani zai ce ai ya je university ne ya karanta ko da Turanci ko da Larabci, yana da ilimin astronomy. To wai ina astronomers na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da a wancan lokacin ba a iya gano cewa za a ga wata ko ba za a gani ba, wata zai kama ko ba zai kama ba, sai yanzu aka yi wannan ilimin aka gano haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya aiko da wannan addini. To shi kansa ya tabbata a hadisi akwai sanda ya ɗauki azumi, sai daga baya aka zo aka ce masa ai an ga wata, saboda mai lokacin da ya ɗauka ba a gani ba. To amma yanzu ana so a fito da wani sabon bokanci na zamani, shine wani ya fito kafin lokaci ya ce wai sun duba sun gani, sun yi ilimi sun gano da wuya a ga wata a ranar kaza ga watan kaza saboda ba za ta haihu ba. To wannan ilimi inda zai ruɗa mana addini, to tsinannen ilimi ne. Ilimi mai albarka shine wanda zai tabbatar da hakikanin abin da yake tabbace a cikin addini. An gaya mana yadda ake ganin wata a cikin littafi, malamai sun karantar da mu shekara da shekaru. Azumin nan ba shekara 100 ko 200 da suka wuce ake yin sa ba. Annabi ya yi azumi, sahabbai sun yi azumi. Ta yaya suka yi azumi shine malaman suka karantar da mu tsawon shekaru haka ake yi. In an ga wata a yi azumi, in ba a gani ba kuma a cika. To don me za a fito da wani sabon ilimi na tsiya a yanzu, a ce wai wani zai iya fitowa ya ce wai kafin ranar wai ya duba ya gani cewa wai ya yi ilimi? Wani irin ilimi ne wannan? Wai ya yi ilimi ya ga cewa ba za a ga watan ba saboda ba za ta haihu ba, shi ya karanta ya ga haka. To me yasa na da su ba su san cewa ba ta haihuwa ba a lokaci kaza? Wannan fitina ce ake so a anta shi cikin al'umma da sunan ilimi. Da haka ilimin da zai kawo damuwa a cikin al'umma a yi watsi da shi, tsinannen ilimi ne. Ilimi mai albarka shine wanda ke tabbatar da abin da magabata suka tabbatar da shi. Da haka addinin Musulunci a tsare yake, ba yanzu wani zai zo ya gaya mana yadda za a yi ba. Yadda fadar mai alfarma sarkin musulmi ta ba da sanarwar cewa a duba wata ranar Talata, to a duba shi, in an gani a tabbatar da cewa an gani a isar. Su kuma su ji tsoron Allah, kar su dogara da ganin watan wani gari, ko don wata gari ta ce ko wani ƙasa ta ce ga tsarin ta, su ma zo su ce ga tsarin su. A bi tsarin Allah sai a zauna lafiya. Ya zama tsoron Allah suke ji, Allah suke bi da manzansa, ba wani mutum suke tsoro ko wani mutum suke bi ko wani mutum suke ganin kimansa ba. Da haka za su bi yadda yake so. In kuka ɓata wa mutane addini, ku tuna nauyin al'umma da yake wuyanku, wanda aka ba ku amanan su cewa in kun sanar za su amfana da sanarwanku, ku haɗa kan al'umma guri guda. Kuma ku ji tsoron Allah, wallahi in kuka ruɗa kan al'umma kuka koma zuwa ga Allah, sai ku tanadi bayanin da za ku yi wa Allah. Da haka da an sanar muku cewa an ga wata, ku ji tsoron Allah ku sanar, kar ku dogara da maganar 'yan duba. Mu Ahlus sunna ne masu tauhidi, ba 'yan duba muke bi ba, ba mu yi imani da 'yan duban gargajiya ba, da haka ba za mu yi imani da 'yan duban zamani ba. Da haka 'yan duban zamani kwalelan ku, al'umma ku tashi tsaye a fahimci wannan ilimi na duban zamani, a yi watsi da shi, a riƙe na shari'a, tunda muna da ido muna kallo, ba makafi ba ne mu, muna da kaifin gani. Da haka kowa ya sa ido ya duba wata, haka shari'a ya ce. Allah ya raba mu da 'yan duban zamani.